Ƙasar Amurka tana da dabaru a siyasance da take fakewa da su wajen mamayar ƙasashen duniya. Duk wata ƙasa da Amurka take so ta kutsa, takan ƙirƙiro wata ƙarya ko wata farfaganda cewa abu kaza na faruwa a cikin ƙasar, ko dai ta'addanci ko take haƙƙin 'yan tsiraru da sauran batutuwa waɗanda Amurka ɗin ke fakewa da su domin ta mamaye wannan ƙasa ta aikata abin da ta aikata. Haka Amurka ta aikata a cikin Libya ta kashe Muammar Gaddafi, kamar da haka Amurka ta aikata a Iraki ta kashe wato Saddam Hussein. Haka Amurka ta aikata a Syria ta kifar da Bashar al-Assad, haka Amurka ta aikata a gurare da dama. A cewar Hajiya Naja'atu Muhammad, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar mu Najeriya.
Da aka yi na yara a Kebbi. Ai gwamnan da kansa ya fito
Hajiya Naja'atu Muhammad yayin da take tsokaci game da ƙudurin Donald Trump na mamayar Najeriya cewa Amurka za ta turo sojojinta Najeriya saboda ana kashe Kiristoci. Ta caccaki Donald Trump, ta kafa wa Amurka hujjoji da wasu ƙasashe da ake kashe Kiristoci kuma Amurka ce ke sponsorin ɗin masu yin wannan kisan, amma kuma Amurka ɗin ba ta ɗauki wannan a matsayin abin da aka yi na cin zarafin Kiristoci ba. Ta ba da misali da Najeriya da 'yan IPOB suke kashewa a yankunan su musulmai ne ko Kiristoci. Haka zalika ta ba da misali da Gaza inda Isra'ila ta yi kisan kiyashi. Da yawa daga cikin waɗanda ta kashe Kiristoci ne, ba wai musulmai ne kaɗai ba. Ta rusa cocina da dama. Kamar yadda Isra'ila ɗin daga cikin ayyukan da ta aikata ta kai har-hare a Lebanon, ta rusa cocina, ta kashe Kiristoci da dama. Ta yi tsokaci game da Syria inda Amurka ta ɗauko wato Ahmad Shar'a bayan kifar da Bashar al-Assad ta nasaba shi a matsayin shugaban ƙasar Syria. Bayan ada Amurka ce ta fitar da dalolin kuɗi manya-manya da nufin ana neman sa ruwa a jallo a matsayin sa wanda ya wato tsangwami waɗanda ba musulmai ba, ya kisan kiyashi ga Kiristoci. Me yasa Amurka ɗin a yanzu ta harare Najeriya wacce ake kashe mafi yawan musulmai a cikin ƙasar a hararen ta'addanci, amma kuma ba ta faɗi musulmai ba sai ta fake da cewa Kiristoci ake kashewa? A cewar Hajiya Naja'atu Muhammad, ba komai suke nufi ba sai su zo su mamaye Najeriya su sace tattalin arzikin ƙasar. Tana mai lissafo irin nau'e-nau'en ma'adanai da muke da su a Najeriya wanda Amurka take da mafarkin ci gaba da kwasa, ba ta da hanyar da za ta kwasa sai ta yi farfaganda irin wannan. Wannan jawabai na Hajiya Naja'atu Muhammad sun zo ne a hirar da DW Hausa suka yi da ita, wanda hira ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun saurare ta daga farko har ƙarshe.
Hajiya Naja'atu, wadda 'yar gwagwarmaya ce a Najeriya. Hajiya Naja'atu, barka da kasancewa da mu.
Barka ka dai.
To ga wannan ikirari da Donald Trump ya yi, a ganin ku waɗanne hujjoji ne suke a bayyane waɗanda ke tabbatar da hakan ko kuma musantawa?
Eh to, ka san ita America jari hujja ce, kuma akwai abin da ake kira da turanci imperialism. Imperialism shine wato wata ƙasa, wato 'yan jari hujja su dinka shiga ƙasashe da ƙarfin tsiya don su kwashe musu ma'adanan ƙasarsu. Idan baka manta ba, a tarihin America kawai daga 1945 zuwa yau, America ta shiga ƙasashe sun fi 50. Na kusa-kusan nan shine za ka yi tunanin Syria, ku yi tunanin Libya, ka duba ka ga Sudan, kuma da iyayen da suke ƙoƙari su halaka Sahel. Sahel in ka yi tunani akwai Niger, Mali, Burkina Faso. To amma abin tambaya a nan shine, ita America da take shiga ƙasashen mutane tana wannan kama karyar, ta kashe wanda take so, ta ɗaura wanda take so, ta cire gwamnati wadda bai mata yanda take so ba. Ai kaga suna da yawa. To amma maganar ita ce, maganar Kiristoci, ana kashe Kiristoci. Ai musulmin da ake kashewa sun fi yawan Kiristoci da ake kashewa. Ba ni na yadda na goyi bayan a kashe kowa ba. Dan ba ma bambanci da waye ya kashe ka, magana shine ce wanda an kashe ka. Amma ka ce saboda ana kashe Kiristoci za ka shigo, to wannan kowa ya san ƙarya ike, ga kuma dalilai na. Kaga yanzu in ka duba misali IPOB, su wane ne ƙungiyar Inyamuran nan? Ai waɗanda suke kashewa kashi 99 daga cikin 100 Kiristoci ne, Inyamurai ne 'yan uwansu. Idan ka ɗauki Siriya, Siriya da Amerika ta kori wannan Assad yake ko? Wannan shugaban ƙasar dai Siriya.
Bayan sun kori shugaban ƙasar Siriya wanda suka sa, mutum ne fa wanda da suka ɗora diyyan miliyoyin daloli a kansa cewa ɗan Alka'ida ne, yana cin zarafin waɗanda ba musulmi ba, kaza kaza. Sai gashi yau saboda zai biya musu buƙatarsu kuma sun kacaccala ƙasarsu, ƙasar Siriyan, sun yi amfani da shi. Yau sai gashi har Trump kyauta ma yake bashi. Suka mai da shi ya zo ya zama shi ne shugaban ƙasar Siriya, ya kacaccala Siriya, su kuma suna nan suna ɗiban ma'adanai na banza, suna sai da makamai kuma na banza. To kaga wannan kenan. Sannan kuma sai ka ɗauki maganar Congo. Yanzu in ka ɗauki Congo, za ka ga cewar ai kashi 90 daga cikin 100 na mutanen ƙasar ai Kiristoci ne. Amma Amerika ta shiga ta yi kane kane, an kacaccala ƙasar saboda mai suna ɗiban dukiyar ƙasar na banza. To sai kuma ka ɗauki maganar Gaza ko Palestine da ake kwanan nan. Shin ba ku san cewar da yawa daga cikin 'yan Palestinians Kiristoci ba ne? Waɗanda suka tsofaffin cocina, churches wanda suka fi kowanne daɗewa a duniya, an rugurguza su. To su ba su san cewa Kiristoci ba ne? Kuma waye yake taimakon Isra'ila? Wace ce ma ya da jikar Isra'ila? Ai Amerika ce. To saboda haka babu wani magana, su dai Amerika suna neman kafa ne, suna neman dalilin da zai sa su shigo. Ba wai Najeriya ce ta dame su ba, ba inda ake da ma'adanai ba a cikin Najeriya, ba inda ake da ma'adanai a ƙarƙashin ƙasar Najeriya kamar arewacin Najeriya. Shi isa tun daga kan maganar Boko Haram har zuwa wannan bandits ɗin da kake ji, har zuwa wannan sace-sacen al'umma yanzu da aka shiga ya ta'azzara, ba komai ba ne ma'adanan arewa daga gold. Zamfara ta fi Ghana gold. Muna da lithium wanda da shi ake yin batir. Batiran nan yanzu in ka duba, motoci ma yanzu na batir ake. Saboda haka maganar lithium yanzu, buƙatar lithium ta yi tsanani. Sannan muna da uranium. Uranium, kaga Niger tun da ta kori Faransa daga Niger. Shi isa Faransa yanzu ta iya ƙoƙarinta ta shigo cikin Najeriya, ta ma shigo cikin Najeriya don su dinga ci gaba da samun uranium. Don kashi a cikin kashi uku na lantarkin da France take da shi, kashi ɗaya daga cikin kashi uku na lantarkin ƙasar Faransa daga Nijar ake samun na banzan uranium. Ma'adanan nan su ne rayuwar Amerika. Ka gani misali, abubuwan da suke buƙata na tafiyar da harkar lantarki, harkar makamai, kaga Najeriya arewa, kaga muna da cobalt, kaga muna da lithium, kaga muna da uranium, kaga muna da blue diamonds, kaga muna da mai a Chad Basin, a Benue Basin, a Sokoto Basin. Duk waɗannan area suna cika da mai. Kuma kar ka manta, duk wannan tashe-tashen hankalin da ake arewa ba wani abu ne dalili ba, wannan ma'adanan ne ake satar su ta bayan gida. To yanzu America ta tasan makaryewa. Gashi yanzu Global South, wato kudancin duniya, yanzu kaga na farko sun kowa yana cewa ya daina amfani da dala. Kowa yanzu misali China in za ta sai man Najeriya ta yarda ta siya da kuɗin Najeriya ko kuma ta siyar da abubuwanta da yuan. Ka gani? To ƙasashe da yawa da suka, musamman waɗanda suka shiga BRICS, suna so su yanke harkar dala. To wannan zai ya fara karya tattalin arzikin Amerika. Shi sa yanzu wanda yake shugabanci yake neman ta ina kuma zai samu ma'adanai a banza a banzace ba tare da sun siya ba, kuma su sai da makamansu. The military industrial complex, wato menene kamfanin da suke sarrafa makamai a America, shine ya fi kowanne ƙarfi. Wato harkar yaƙi, America ta ta'allara, rayuwar tattalin arzikin America ya ta'allara ne akan yaƙi. In aka ce ba yaƙi, an daina yaƙi, to America za ta za ta kwanta. Shi isa fiye da ƙasashe 50 Amerika ta kifar da gwamnatin, tana cikin ƙasar, tana da bases a ko'ina, sai abin da ta ga dama da ma'adananka. To yanzu duniya ta fara canzawa, jama'a sun fara juyawa, musamman kudancin duniya. To shi isa wannan ya shafi tattalin arzikinsu, daman da kama karya aka yi, kuma zalunci baya ɗorewa. To shi isa yanzu suke neman ta yadda za su yi su shigo. Ba wai Najeriya ce ta dame su. Wace ƙasa ce a doron duniya wadda Amerika ta shiga ta taimaka mata? Sai dai wadda ta shiga ta halaka. Kuma a koda yaushe, in ba ku manta ba, Saddam Hussein me suka ce? Yana da makaman nuclear suka ce. Sai da suka gama kacaccala ta, suka kashe mutane fiye da miliyan 1, suke ta kwasar dukiyarsu. Har yau Iraki bata zauna lafiya ba tun da suka cire Saddam Hussein. Kuma Saddam Hussein ɗin nan fa da ɗan gidansu ne. To ya aka yi da Gaddafi? Menene laifin Gaddafi? Suka dinka ingiza mutanen ƙasar su ƙi shugabansu wanda ya musu adalci, ya hana a kwashi dukiyarsu a banza. Aka kashe Gaddafi, aka ziga 'yan ƙasa suka bijirce wa Gaddafi. Amerika ta shigo suka kashe, suka masa kisan gilla. Har yau Libya ta samu kwanciyar hankali? Har yau sun samu zaman lafiya? To ga Sudan. To amma ko da yaushe ai sai sun yi ƙaryar dalilin da isa za su shiga. Wani lokacin ma cewa za su yi saboda babu demokradiyya. Waye kai Amerika rashin ƙin demokradiyya a duniya? Ka gani? To saboda haka ba za ka yarda su kawai su shigo ne su kashe wanda za su kashe, su yi mulkin kama karya, su ci gaba da abin nan. Su waɗanda ma suke wannan soki buruɗin banzan da suke kiran Trump ya zo ya shigo wai ya cece su, ga jahilci ga sakarci. Saboda duk lalacewar ƙasarka gwanda ƙasarka. Saboda za ka iya maganin wato shugaban ƙasarka a cikin ƙasarka a cikin sauƙi fiye da a ɗauko maka wani wanda shi bai san Krista ba, bai san musulmi ba, bai san komai ba, shi kawai abin da ya sani ma'adanan ƙasarka. Ka gani? Ka duba ka ga Afghanistan. Afghanistan sai da suka yi fiye da shekara 20 da America ta shigo da sunan za ta taimake su su koyi Rasha daga ƙasarsu. America suka ƙirƙiro Taliban. Bayan sun ƙirƙiro Taliban, Taliban suka kori Rasha. Su suka mamaye. Suka mamaye su, suka dinka kashe mutane. Allah kaɗai ya san iya adadin miliyan nawa America ta kashe a Afghanistan. Sai da aka yi fiye da shekara 20 ana fafata da America kafin Allah ya taimake su suka samu suka kori America. To kai sojan na kirki ma gashi nan, duban irin kisan gillan da ake wa sojojinmu. To ba ka da ma wanda zai tsaya, kuma ba ka ma da kishin ƙasar, ba ka da mutane ma ba su ilmantu da sanin me ake nufi da jari hujja da kama karya irin na ƙasashen Turai kamar Amerika ba. Suna dai ji wai wai ne, ka ji wai ɗan Najeriya dan jahilci da sakarci wai shine yake kiran Amerika ta zo ta mulke shi, ta zo ta taya kuma ƙarya suke. Su ma masu magana kristocin sun san ƙarya suke.
To amma Hajiya, wasu za su ce ai ba Kiristoci ɗaya suka nemi Donald Trump ya zo ya kare su ba, har jam'iyyar PDP ta yi kira ga Trump da ya zo ya kare dimokuraɗiyya a Najeriya.
To wace demokradiyya? Akwai wanda ya kai PDP kama karya? Ai kamar ta dini ta dani ne. Ai duk abin da ka shuka sai ka girbi abinka. Lokaci yadda ka ga PDP ba kama karyar da ba su ba a ƙasar nan. To lokaci ya yi, duk azzalumi sai ya kau, komai daren daɗewa sai ya kau. To lokacinsu ne, wanda yake zalunci yau, gobe shi ma lokacinsa zai zo. Ba wani waiwai a kai, su zo su yi musu me, ta ina? A ka manta cewar America lokacin da Atiku ya je America ya shigar da ƙara akan zarge-zargen da ake wa Tinubu. A America ya shigar da ƙara cewar a fito da waɗannan shari'an da aka yi da kuma binciken da aka yi don ya zo Najeriya ya nuna cewa Tinubu bai cancanta ba. Wa ya kare Tinubu? Ba American ba ce? Saboda haka ƙaryar banza ake, ba wani maganar abin nan. Kuma a lokacin America bata san an yi Muslim Muslim ticket ba.
Me yasa a lokacin duk ba su ce komai ba? Saboda sun daɗe suna tsarin nan, suna shirin yadda za su yi su wargaza ƙasar. Kuma ai sun taɓa gwadawa da 1966 da aka fara yaƙin basasa. Su waye suka goyi bayan su Ojukwu? Ai America ce da ƙasashen yammacin Turai. Su Rasha ne suka zo suka taimaka mana. Aka abin nan ɗin abin. Saboda haka ƙarya suke.
To amma Hajiya, me kike gani ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi domin samar da haɗin kai da kuma hana rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan Najeriya, ganin cewa wasu waɗanda ba su addinai ɗaya da wasu mutane suna wato fargabar cewa waɗannan kalaman na Trump za su iya haddasa rarrabuwar kawuna da kuma tayar da rikici?
Ni abu ɗaya na gani wanda gwamnati ta yi wanda nake jin ta kyauta shine daman ita America akwai abin da suke kira lobby. Lobby nan ba wani abu ba ne, kawai dai irin tarawa ne da kwashewa, ka samu sanatoci, ka samu wanda kasancewar za su goyi bayan ka abin nan. To gaskiya Najeriya ta yi ƙoƙari da ta canza, da ta tura Nuhu Ribadu ya je America din, yana ƙoƙari ya aji wato ita kanta Najeriya, wato menene nata ba'asin bakinta, wato a ƙoƙari a kwantar da tazoman, tunda shi Trump shi shi kadai ba zai yiwu a ce shi shi kadai ya zartar da hukunci ya tafi yaƙi ba. Dole sai da yardar 'yan majalisa, dole sai da yardar al'umma. To gaskiya a nan Nuhu Ribadu zan ce ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Yanzu ya tafi America yana ta ƙoƙarin a wayar da kan su 'yan majalisunsu da sauransu. Amma wanda ya fi ɓata min rai shine ban taɓa ganin mutumin da ba shi da amfani kakaf wa al'ummar Najeriya ba kamar Akpabio. Akpabio, kana Senate President, ka iya zuwa ka ci zalin yarinya Natasha, amma an yi maka zancen abin da ya shafi rayuwar ƙasanmu gabaki ɗaya. Me za ka ce a game da abin da Trump ya faɗa? Ya ce ai shi Trump ya fi ƙarfinsa, shi ba zai iya magana a kai ba. To babu lalatattu tun da ake Allah ya sa aka ƙirƙiro abin da ake kira wai demokradiyya a Najeriya, ba a taɓa lalatacciyar majalisa kamar wadda muke da ita yanzu ba. Mutanen da ba su da amfani, da su ma da a ce babu su ya fi mana alheri. Dalili shine ba da yawansu sun saci kuɗi sun je sun ajiye Amerika. Suna da kuɗaɗe a ƙasashen Turai, suna da gidaje, suna da kadarori, sun je suna siyan gidaje a can. To idan suka ce uffan, kun san Amerika za ta ƙwace gidajen nan, dukiyoyin nan nasu za su a bankunan su da inda ma dai duk suka ɓoye za a kwata. Sata za ta saci sata. Shi isa har yau ni in banda Sanata Tambuwal ban ji ma ɗan siyasa ɗaya a Najeriya ba da ya yi tir da Allah wadai da abin da Amerika take so ta kassara mana ƙasar mu. Mu ƙasar mu tafi mana. In Tinubu ne, ni ban yi Tinubu ba. Menene amfanin Barau Jibrin? Ba shi da wani amfani. Duk wani abu da za a gallaza wa talaka da Barau ake yin sa. Magana haraji ce, duk abin da ka san zai gallaza wa talaka, Barau Jibrin yana kan gaba. Saboda haka ba shi da wani amfani.
To amma Hajiya, baki ji shi yana faɗin cewa baya tsoron Donald Trump kuma za ya kare Najeriya a ko'ina ba, me yasa ba za ki yaba masa a nan wurin ba?
Baya jin tsoron Donald Trump, me yayi a kai? Me yayi a kai? Me yayi a kai? Wa yake jin tsoron Donald Trump? Ai su ne suka fi kowa ma tsoron Donald Trump, don su ne suka yi sata suka ajiye kuɗaɗe a ƙasashen Turai. Yanzu in ka je America ma me za ka yi ne a America? Kaga idan kallo kake so ka yi na duniya sai ka tafi China. Su ne suke abubuwa na al'ajab. Sun yi wa duniya fincinkau. To me za ka je yi a America? Me za ka je yi a America? Waɗanda suke da kaddarori a America suka yi sace-sace suka kai America, su ne suke gudun a ce kar su shiga America. Ni in ka ce ma kar in fita daga Najeriya nan da shekara 100 ni ban damu ba.
In ka ce ka in fita daga Najeriya iya muddin rayuwata, ni ban damu ba. Saboda duk abin da nake da shi ni yana cikin Najeriya, kuma ita tafi damuna, ba ma Najeriya ba, Arewa. Ita tafi damuna. Saboda haka duk wanda yake so ya farraka kan al'umma Arewa kamar yadda ake a to Zaharaddin, ka duba ka gani mana, Arewa fa ita ke riƙe da Najeriya. Idan ka fasa Arewa, duk da ƙaryar banzan nan da 'yan kudu yawanci suke yi da cin mutuncin da suke mana, muna jurewa. Amma su sun sani daga ran da Arewa ta ce ba ta Najeriya, Najeriya zamanta ya ƙare. Kashi 60 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya, fiye da kashi 60 daga cikin 100 na ƙasar Najeriya a Arewa take. Saboda haka ba abin da za a ce mana. Ƙasar Inyamurai da suke cewa a tashi a raba ƙasa a yi wane ne, duk suna nan, dukiyoyinsu na nan, a nan suka yi arziki, mun ƙyale su suna walwala, mu ba mu damu ba. Kuma ka ga baki ɗaya girman ƙasar Inyamurai, jihohi biyar da suke da su ba su kai girman Niger State ba. Saboda haka Inyamuran ma da suke zaune a Arewa sun fi yawan Inyamuran da suke zaune a gabashin Najeriya, ƙasar Inyamuran. To me za a gaya mana? Ɗan Arewa yana da haƙuri, har an mayar da mu ma sakarkaru dabbobi. Me isa ne tun da aka fara abin nan maganar su Boko Haram ɗin nan, me isa a Arewa kaɗai ake yi? Me isa ko da sojojin da kaji ana kashewa, manya-manyan sojojin da kaji ana kashewa, me isa duk yawan dukkanin su 'yan Arewa ne? Saboda haka da suwa kuma kullum zaka ji an ce akwai sponsors, akwai ɗan majalisa Perry, a lokacin da Donald Trump ya ce ya cire USAID. Wannan USAID wata kaman ƙungiya ce wadda take ba da tallafi ma ƙasashe a duniya wanda ake amfani da kuɗaɗen al'umma na America. Suka zo, Trump yana zuwa ya ce ya soke ta. Ɗaya daga cikin dalilan da isa aka soke ta, kamar yadda na ji ɗan majalisar su Perry yana magana cewa ai da kuɗin USAID kenan, kuɗin America, da shi aka ƙirƙiro Al-Qaida. Hillary Clinton da bakinta ta faɗi wannan, ta taɓa faɗa. Da su suke ba da wasu Boko Haram kuɗi, su suke ba su training. Su duk madarasa da suke cewa inda dai ake abu kama karya, kuma yawancinsu za ka ga ba musulmi ba ne, kawai ana ɓata sunan musulunci ne dai abin da aka ga dama da musulmi. Saboda sai musulmi suka yi rashin sa'a, kusan duk arzikin da ke cikin duniyan nan Allah ya ajiye shi ne a ƙasar da musulmi suke. Saboda haka ake gallaza musulmi. A shi yanzu na gama maka zancen Congo. Su ai ba musulmi ba ne. Amma yanzu an kacaccala ƙasar shekaru aru aru, yanzu sun fi shekara 30 an kacaccala su, dukkaninsu ba kiristoci ba. A dinga yi mana zancen banza. Ka gani, ita America babu ruwanta, abin da take buƙata ma'adananka. Saboda haka kuma za ta yi amfani ta yi ƙarya ta ba da hujjar dalilin da isa za ta shiga ƙasarka. In an ce maganar demokradiyya ne, duk ƙasashen Larabawa nan da suka fi kowa harka da America, su demokradiyya suke yi?
To dama Hajiya, tambayar da na so na yi miki, halin da Najeriya take a yanzu, wasu rahotanni na cewa a cikin mako ɗaya an kai manya-manyan hare-hare har sau 12. Kamar ya kike ji da wannan hali da Najeriya take ciki?
Wato kaga akwai munafuncin gwamnati. Ba shakka abu guda biyu na sha faɗa su suke faruwa. Kuma ana yin ne wannan da jami'an gwamnatin da kansu. Na ɗaya, babban dalilin da isa kaga ana wannan ta'addancin, don a karkatar da hankalin mutane daga satan ma'adanai da ake yi. A karkatar da hankalin mutane a kuma lokacin a wannan banda karkatar da banda satan ma'adanai, misali in ka duba Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Niger, ai banda satan ma'adanai ba abin da ake. Muna da Ministry na Mineral Resources, wato ma'aikata ta wato ma'adanai. Amma yaushe ka taɓa jin Najeriya ta ce ga iya kuɗin da ta samu na ma'adanai? Yaushe ta taɓa faɗa? Amma ai za a ce ga iya an sai da gangan mai miliyan kaza, an samu kuɗin shiga dala miliyan kaza. Me isa ba a yi mana akan ma'adanai? Su waye suke shanye, suke sama da faɗi da ma'adanan al'umma? 'Yan siyasa da gwamnoni, tsofaffin gwamnoninsu, ban san har da ko da na yanzu ba ma ban sani ba. Amma abin da karankata kaf ɗinsu yanzu abin da suke kenan. Wannan ta'addancin sau nawa ana zarge-zargen, kuma wai idan aka tashi yanzu misali, in ka ɗauki satar da aka yi na yara a Kebbi, ai gwamnan da kansa ya fito ya ce an ba da intel na cewar mutanen nan za su shigo kuma za su sace yaran nan. Amma a lokacin sai kuma aka janye su, aka janye sojoji daga gurin. Waye janye su? Har yanzu ba a ba mu amsa ba. Abin da ya samu kenan a Buni Yadi, in baka manta ba, da aka je aka dinka yankan rago aka yi wa yara a Yobe. Abin da ya samu kenan da aka yi a Chibok. Kuma gwamna Zulum yayi kwanan nan ba abin da bai ce ba akan maganar ta'addanci. Gwamnati mai ta yi akai? Gwamnati ba ta yi komai akai ba. Sai ma aka fara zagin gwamna Zulum. Saboda wai ni ban taɓa jin inda za a ce ana kashe al'ummarka, wai mutanen gwamnati su zo su sa 'yan ƙarya ana cewa a'a ana zaune lafiya ba. To me amfanin gwamnati? Ita dama amfanin gwamnati ta kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Ta ba su abubuwan da za su yi walwala, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce. To amma idan gwamnati ta zama na sai dai a yi tumasanci, a yi ƙarya, a yi sata, ai ba gwamnati.
To yanzu Hajiya kenan mecece mafita a cikin wannan hali da ake ciki?
Ni mafita abin da nake gani, gwamnati yanzu dai na farko maganar kai siyasa da rai na al'umma ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In gwamnati da gaske take, dole ta yi garan bawul na jami'an tsaro. Ba za ka ɗauko mutumin da a ilimi ma ba shi da ilimin komai sai na ta'addanci ka ɗora shi ka ce yau shi ne zai maka maganin 'yan ta'adda ba. Ba zai yiwu ba. So gwamnati kada ta bawa Turai kafar da za su zo su halaka hasu. Dan idan halaka ta zo, daga kansu za a fara. Saboda haka da mu, ni ba zan yi adawa ko in yi ƙarya in yadda cewar wata ƙasa ta shigo cikin ƙasata ba. Ba zan taɓa yin haka ba. Saboda haka gwamnati dole ta saurare ire-ire na. Gwamnati dole ta yi garan bawul a maganar tsaro. Idan ba haka ta yi ba, da ita da maƙaryatan nasu, Allah zai mana awon gaba da su, dan alkawarin Allah ne. Zalunci baya ɗorewa. Kenan da su ake haɗa. Dole ne su yi wannan. Abin da za ka yi ka rage wannan ta'addancin shi ne samar wa matasa aikin yi. Idan yara suna da ilimi ko suna makaranta, suna da cin yau, suna da na gobe, suna da buri, suna da gobe, suna da aikin yi, ba za a dinka ba su canji su je suna kashe mutane ba, suna shaye-shaye. To amma 'yan siyasanmu, daga gwamnoninmu zuwa 'yan sanatocinmu zuwa fada shugaban ƙasar ita karan kanta, babu ajanda na matasa a cikin gwamnatin nan. Saboda haka idan matasa wanda su ne fiye da kashi 70 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya ya zama na ba su da yau, ba su da na gobe, ba su da gobe, ba su ma da burin komai, sai dai su sha ƙwaya, ku ba su makamai, su yi muku daba, su yi muku ta'addanci lokacin zaɓe. Ai waɗannan bandits ɗin da yawansu 'yan ta'addan 'yan siyasa ne. Saboda haka dole gwamnati ta gane cewar Ba ana gwamnati ba ne don ka je kai sata. Ana gwamnati ne saboda ci gaban al'umma. Duk gwamnatin duniya tana zaune ne saboda abu guda biyu: ci gaban al'umma, jin daɗinsu, ci gabansu da tsaronsu na rayuwarsu da dukiyoyinsu. Duk gwamnatin da ba za ta yi wannan ba, ba ta da amfani. To saboda haka gwamnatin Tinubu ya kamata ta gane cewar ba magana ce ta tara da kwashewa ba. Magana ce ta a yi wa al'umma aiki da dukiyarsu, musamman matasanmu. Kuma Arewa ita tafi kowa yawan matasa majiya ƙarfi marasa aikin yi. To ina za a zauna lafiya? Shikenan za a baka ɗan abin da bai kama kara kaya karya ba, a baka bindiga, a baka ƙwaya, a ce ka kashe duk wanda zaka kashe. Abin da ke faruwa kenan. Zaɓuɓɓuka nan aka yi a Zamfara, da waɗanda aka yi da kake zancen su Barau, da aka yi wanda by elections da aka yi a nan Kano. A cikin ɗan by election da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga sojoji da 'yan sanda da wace tsiya da aka kai Zamfara. Waɗanda ba a kai su fagen yaƙi ba. Kwanan nan ya da Matawalle ya tafiya ya dawo. Ba soja da ɗan sandan da bai raka shi ba, saboda kawai yana minista na defense. Idan muka ci gaba da ƙaryan nan, hakkin al'umma, wallahi mu kan ma Allah ba zai ƙyale mu ba. Dan me za mu dinga ƙarya da a kan rai da lafiyar al'umma? Dan me?